الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya dasa ƙaddarawansa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan safiya ta Alhamis 20 ga watan Zulqada, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damma Mai Sa, Allah ya ji kansa da rahama, Ƙofar Gayan, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da darasi cikin wannan littafi Nida'u ila murabbina wa murabbiyat, ma'ana littafi ke zamowa kira ne zuwa ga ɓangarori biyu masu tarbiyya, su ne maza da mata, na babban malami Jamil Zainun Alkhair, Muhammad Jamil Zainun, alhairin Allah ya kai masa, da muke karantawa rana irin ta yau. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin min wajibatil muallim, abin da ya zama wajibi ga malami ko mai tarbiyya, uba kenan. Kuma muna cikin tsakiyar ta bakwai. Mun ji na ɗaya shine malami mai tarbiyya in ya shigo wurin ɗalibansa ko 'ya'yansa, farkon abin da yake fara musu da shi shine sallama, domin ita kalmar sallama addu'a ce kuma aminci ne kake fata da su al'umman da kake jagoranta, kuma kalma ce da take ɓuɓɓugo da soyayya tsakanin wanda yake tarbiyya da wanda ake tarbiyyanta, wanda wannan gaban ta kuce mana. Hatta a masallaci aka zo za a fara karatu, sai ka ga mai karatu a shimfiɗansa sai ya yi sallama, amma ba kowa ke ansa. Wani lalatsa waya, wani na can yana firan shi, alhali la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu wala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshi salama bainakum. Ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun so junanku.
Zala ya ce ba na nuna muku wani abu ba, in kuka aikata shi zai ƙara muku danƙon soyayya. Yace shine ku rinƙa watsa sallama tsakanin. Eh mana, ka haɗu da shi, assalamu alaikum, da wani abu zai shiga sha makance ka da shi, in ka dawo ana so ka ƙara. Kamar yanzu gashi na ce muku assalamu alaikum, to da a ce zan tashi in fita in shiga filin nan ko in shiga makaranta in shigo, ai wannan katangan ya sha makance ni da ku, ko ba haka ba? To idan na dawo ana son ƙara muku sallama. Ita watsa ta ake so a yi, kalma ce ta aminci. Ila mun fahimci wannan da kyau. To za a ga hatta a hanya yakan mutum sallama ga yayi kayan bai ji ka ba. Tarbiyyar ce gaba ɗaya ta fara fita jikinmu, shi yasa adawa yayi yawa. Abu ba abu ba sai ka ji kana ƙin shi, abu ba abu ba sai ji yana me, yana ƙin ka. Dan abin da bai ta kara ya karya ba sai a tada jijiyar roya. Me yasa? Cutar ce a jikinka kuma maganin ka ƙi yadda ka sha. Meye magani? Shine yawaita sallama. Kun gane wannan da kyau ko? Abu na biyu da yake zama wa wajibi ga mai tarbiyya shine ya sanar da ɗalibansa ko inda yake tarbiyyanta neman taimako ga Allah. Kai tsaye ka yadda ba wanda zai taimake ka sai Allah. A abin da ba abin da ba wanda ke taimakawan sai Allah. Amma abin da wani na iya taimakonka babu laifi, kawai wani ya shigo maka ya ce ato yanzu kawai ‘yan fashi suka zo gidanka, yanzu za ka kira Allah ne ko DPO? Kaga zai wasa da hankalinka, ko ba haka ba? Eh, sai in gaya mishi zan nemi taimakon Allah ne in kira DPO. Me yasa? Saboda a wannan gaban cikin abin da Allah subhanahu wataala ya sanya hukuma, aikin hukuma shine ya tsara rayuka, ko ba haka ba? To anan an sa. To amma ban da lafiya DPO zan kira? A shi kuma wa zan kira? Allah. Abin haɗi ne da ba na haɗi. Kun fahimci wannan da kyau ko? To dole ya zama ɗalibai a sanar da su wannan. Sannan abu na uku shine ya zama an tsoratar da malami, ya tsoratar da ɗalibansa shirka, domin ita haɗari ne gaba ɗaya. Shine mutum ya juyar da bautan Allah zuwa ga wani Allah, kamar ya rinka kiran, ya rinka bautan annabawa ko salihan bayi. Kila mun gane wannan da kyau. Wannan tun yaro yana ƙarami ka cuci ɗalibi, ka cuci 'ya'yanka, su taso ba su gane haɗarin shirka ba, ka cuce su. Kila mun fahimci wannan da kyau. Shi ma za a ga da yawa zai ga mutum ya yi girman hoto, ba yi da wani amfani, bai san haƙƙin Allah ba. A maganganunsa kawai wani ƙware-ƙwaryen dabba. Saboda da zarar mutum bai bayyana haƙƙin Allah da haƙƙin mutane ba, ai bai canza da dabba ba. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Haƙƙin Allah la wahdahu la sharika lahu. Haƙƙin mutane su kuma wannan daban, su kuma wani na iya tarayya da wani, ko ba haka bane ba? Yanzu ga mu a cikin masallaci nan, kowa yana da haƙoƙa, amma a wani yanayi a cikin masallacin nan duk mun yi tarayya da junanmu. Haka ne ko ba haka ne ba? Duk mun yi tarayya da junanmu. In aka zo aka ce assalamu alaikum, kawai ɗaya ya mai yana ce yana ansawa dai ya ɗauke mana. Amma shi haƙƙin Allah na Allah ne, bai tarayya da kowa ba. Da ka ce ma har annabi, eh wallahi haƙƙin annabi daban, haƙƙin Allah ne. Kila mun gano wannan da kyau. Bai yi tarayya ba, nashi ne shi kadai. Kun fahimci wannan da kyau ko? Inda Allah ya yi tarayya da manzan Allah shine wurin imani. Da tu'minu billahi wa rasuli, ko ba haka ba ne? Imani da Allah da wai da manzan Allah.
Kila mun fahimci wannan da kyau. Wurin biyayya, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Kun gane wannan da kyau ko? Amma wanda ba irin waɗannan wuraren ba, a na Allah daban, na manzan Allah daban. Ba za ka zo inda za ka kira Allah ka kira manzan Allah, nan kuma ba haƙƙin manzan Allah ne a wajen ba. Kila mun fahimci wannan da kyau. To shi kuma kaga rashin gane wannan shi yasa aka faɗa, sai mutum ya je mishi bambara kwai, sai ka ce to kaji fa, sai ka ji ya ce kaji su'ul adabi, su'ul adabi. Ko ba haka ba ne ba? Ai kai su'ul adabi, tunda kai ne baka san haƙƙin annabi ba. Ko ba haka ba ne ba? To dole dole tun yaro yana ƙarami a sanar da shi wannan. To sannan na biyar kuma, dole ya zama cewa mai tarbiyya ya sanar da ɗalibansa tawakkali ga Allah, domin shine ƙashin bayan tauhidi. Ba a gane ainihin, ba za ka gane ƙarfin tauhidinka ba sai da tawakkali. Kila mun gane. Ka samu haƙiƙanin tauhidi, a gane tauhidinka na gaskiya ne, sai da tawakkali. Shi yasa ga Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce babu man haqqaqa tauhid ko da hal jannati mai bi gairi hisab. Wanda ya haƙaƙe tauhidi, dole sai an samu tawakkali ake gane gaskiyar tauhidinka. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? To sannan kuma na shida, ya zama wajibi ga mai tarbiyya ya dasa ma ɗalibansa ruhi na ainihin sadaukarwa, ma'ana sadaukarwa, kyauta, sannan kuma da jihadi a tafarkin Allah, ta yanda zai iya gane cewa su fa inda suke maƙiya Allah, to fa akwai lokacin da za a tsinci kai kuma za a yaƙe su. Dole a san wannan. To duk wa'innan za ku ga yanzu ba a kansu ake ba, Allah ya tsare mu. To muna cikin tsakiyar na bakwai ne, bari mu matashiya da ita. Malai ce thumma inna alaihi an yaqna dalabatuhu anna al-araba qaumun azzahumullahu bil islam. Sannan kuma ya sannan mai tarbiya ya san wajibi ne akan shi an yaqna dalabatuhu, da ya ainihin ƙosar da ɗalibansa, ya sanya musu ƙana'a, ya ƙosar da su cewa annal araba, lalle larabawa, qaumun a'azzahumullahu bil islam, mutane ne wanda Allah ya ɗaga darajarsu da musulunci. Kenan ya sanar da ɗalibansa daraja ba tana ga yare ba ne, daraja ba yana ga dukiya ba ne, daraja ba yana ga mulki ba ne, daraja ba yana ga ainihin dangi ba ne ba, ba shi ba ne ba. A'a, daraja yana ga mutum ya riko da addini. Dole ya zama a sanar da ɗalibai, a nuna musu ƙana'a da wannan musuluncin. Mutum ya zama ya ji ya riƙe wannan addinin nan girmansa yake. Domin Laraba da kake ganin kimarsu da daraja a duniya, addini ya ba su haka, sila addini. Famahama ibtagul izzata fi ghairihi adallahumullah. Duk sanda suka nemi izza, girma ta wani wuri ba addinin ba, to kaskanci Allah zai kaskantar da su. Kama kala Umar radiyallahu anhu, kaman yanda Umar Allah ya kara masa yadda ya faɗa. Malam bai kawo maganar Umar ba, ya ce inna kunna azilla. Sai na Umar ya ce mu mun kasance kaskantattu ne. Fa azzana Allah bi hadha din, sai Allah ya daga mu da wannan addini. Da wannan addini Allah ya daga mu. Duk sanda muka je neman girma ba ta addini ba, to sai Allah ya kaskantar da mu. Wallahi kai ma ka san wannan. In kana son Allah ya daraja ka, riƙe wannan addini. Domin ai Allah ya gaya maka ma.
Fa innal izzata lillahi jami'a. Girma da buwaya gaba ɗaya yana ga waye? Yana ga Allah. To ba abin da Allah yake so ya ga kana hidimta ma irin addini. ‘Ya'yanka kana son Allah ya ɗaga su, to wallahi sa sa tafarkin addini, ka sa sa tafarkin addini. Kowa ya zamo akwai inda ya tare. A yanzu ko za a ga taimakon Allah. Wala yansuranna Allahu man yansuru. Inna Allaha laqawiyyun aziz. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa naha anil munkar walillahi aqibatul umur. Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansur. Wallahi sai na taimaki wanda ya taimaki wannan addini. Sai da Allah ya rantse, ko Allah bai rantse ba mun yadda. Sai na taimaki wanda ya taimaki wannan addini. To kagan ka gano wannan kawai ka huta ba. Malam, aikinka kawai akwai lokacin da zaka tsinci kanka baka da ƙarfin yi. Haka ne ko ba haka ne ba? Aikin naka a bakka da shi, akwai ran da zaka wayi gari baka da ƙarfin da zaka yi. To sai Allah ya ce to zai maka. Amma ya za a yi maka, kai kuma kai nashi. Inna Allah laqawiyyun aziz, lalle Allah mai tsananin ƙarfi ne mabuwayi. Su waye? Allah ya ce alladhina in makkannahum fil ardi, su ne wanda in muka ba su dama a cikin ƙasa. Aqamu salata, za su tsaye da sallah, wa atu zakata, za su ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, za su yi umarni da aiki mai kyau, wa naha anil munkar, za su yi hani barin mummuna aiki. Sai Allah ya ce walillahi aqibatul umur. Zuwa ga Allah ƙarshen lamura yake. Wani wurin Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Ya ku da kuka imani, in kuka taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Wa yuthabbit aqdamakum, zai tabbatar da digadiganku, baka faɗi, baka rushewa, kuma ya ishe ka ishara. Ga darussa nan kala kala. Duk wanda ka ji sunan shi ya warzu da alheri ake bin sa da addu'o'i, wallahi sai kaga addinin ne hidimta ma. Wallahi alheri, wala ga addinin nan ya hidimta ma. Yanzu zai yi wahala kaga a samu saka minti ba a yanzu kawai ƙaramin misali a kusa da mu, ba na jin ana iya kwana 7 a yankin nan ba ambaci sarki ba kuma ba a tuna da shi ba. Haka ne ko ba haka ne? Sarki mai sarauta ne, sarautan ta sa ake tuna da shi. Sarki ɗan siyasa ne, haka ne ko ba haka ne? Siyasan ta sa ake tuna da shi. Sarki manomi ne, makiyayi ne, noman da kiwon ke sa a tuna da shi. Wallahi ba wani abu ba ne, kakka ƙara kakka rage. Addinin nan da aka hidimta ma, aka taso ciki, aka tiƙe a kai, yasa ake tuna shi. In ba haka ba, duk wannan abin da na ambata a cikin garin nan akwai wanda sun shiga gaban sarkin. Haka ne ko ba haka ne ba? A anguwan akwai wanda sun shiga gaban shi. In tarin dukiya ne, wallahi ba ma zai yi magana ban ana maganan wasu. Ni na san haka, kuma duk wanda ya san shi ya san haka. Ni na san cewa daga nan ba za ka taka minti 5 sai ka je wani ƙofar gida, wanda mai gidan a lokacin yana ganin irin wadatan da Allah ya mashi, da shi da 'ya'yan shi ma ba za su taɓa rashi ba. Amma yanzu ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Tuni an manta da shi, sai 'ya'yan shi 10 su wuce ta nan ba ma tuna shi ba.
To haka in ka sake matsowa, irin su Alhaji Haruna Danja, da me ake tuna su? Hidimta ma addini. Irin su Alhaji Dan Sabo ne mu, da me ake tuna su? Hidimta ma addini. Irin su Umar Ido, marigayi Alhaji Umar Ido, wanda ya bada asibitin musulmi, ya bada Park Road. Ila mun gane, irin su Dr. Mora, duk irin wannan abin da yasa ake tuna su kenan. Gwargwadon yadda kai ma addini hidima, gwargwadon abin da yasa ake tuna. Kuma angoyin Zaria zaka bi akwai ɗaiɗaikun wa'innan angoyin da wa'innan su suka haska anguwa. Inda kuma ba a samu wa'inda suka yi hidiman ba, sai dai sunan anguwa. Ba za ka rinka jin sunan wasu mutane ba, sai dai ka ji an ce anguwan kawai gidan wani wani, shi ma sai an yi kwatance-kwatance. Haka ne ko haka ne? Sai an yi kwatance. Amma yanzu kana zuwa ka ce kawai gidan wane, in dai ya hidimta ma addini, sai ka ga fitacce. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Wallahi tallahi, da yawa wasu ba su gane ma inda daraja yake ba. Suna ganin a qualification na rayuwa da wasu abubuwa, wallahi ba shi bane. Nan ɗin dai da kake gani, wallahi babu kaman shi. In dai nan ne, sai ka dawo dole. Nan Allah ya sa girma, in dai girma da ɗaukaka ne, ta nan Allah ya sa, ta wannan addinin, ta nan ya ɗaga Larabawa. Haka kuma in suka yar, su ma Allah zai yarda su. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Ya ce fala nasra alal kufar illa bi ruju'i ila tahkimi kitabillah. Babu nasara ga kafirai sai ga dawowa zuwa ga hukunci da littafin Allah. Ba yanda za a yi nasara ga kafirai sai an dawo da hukunci da Qur'ani da Sunna. Eh, haka za a yi ta yi, malam, har a koma zuwa ga Allah. In kaga an ci nasara ga wa'annan Turawan yamma, wallahi sai ran da aka dawo mu Qur'ani da Sunna. Duk wani abu kawai a dai ta yi wanda za a yi a ƙarasa. Eh, amma wai ka ce an ci nasara, sai sun dinga ba koya, sun dinga kunno muku fitina. Kuma kowa ke mulki, saboda ƙarfin ba yana nan bane. Ƙarfin naku yana ga Qur'ani da Sunna ne. Wa qatilu fi sabilillahi, can da yace hatta la takuna fitna, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatan, sai ce me? Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Ku yaƙe su har sai ya zamo babu burbushin kafirci, ya zamo addini gaba ɗaya na waye? Na Allah. Daidai da mai sai da gautan yalo a hanya, in ka tare shi za ka siya, to sai ya kalli Allah. Cinikin za ta ƙulli ne, za a ji daɗin cinikin ne in ya zama kowa ya nufi Allah. To yanzu ko ba haka ba ne, yanzu kowa na cin gashin kanshi ne. To da zaran kowa zai ci gashin kanshi fa, to dabbanci ne fa. Me za ka gane haka? Inda za ka ɗaura tumakai ka ije dissa a kwano, kowa tana ƙoƙarin ta me ta kai shi gabanta. Irin rayuwar da ake yi ke, kowa yana son ya ɗaga ne ya bar kowa, ya bar wani shi. ‘Ya'yan shi su yake so sama da na ‘ya'yan kowa. Gidan shi yake so ya zama sama da na kowa a layinsu. Sana'an shi haka. Alhali in dai duniya ce, shi kana fifitar da waninka ne a kanka. Jama'a, an gane wannan da kyau? Fifitar da ka fi son waninka ya samu a kanka. Lahira ne ake rige-rige. Haka ne ko ba haka ne ba? Duk a haka a baya asirin iyayenmu ya rufu, asirin kakanni ya rufu. Yanzu ko da abin ya ƙara ƙarfi, ya ƙara ƙamari, kowa kanshi, kuma kowa cutar da kanshi yake bai sani.
Saboda Allah bai ce kara, bai tsara karaye kai kadai ba. To sai an dawo jama'a, babu nasara sai an dawo zuwa ga hukunci da littafin Allah wa sunnati nabihi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da sunnan manzon Allah kira da aminci Allah sabbata a gare shi, fi hayatina, a cikin rayuwar mu. Kun ji ba? Ya zama rayuwanka gaba ɗaya sunnan manzon Allah kake yi. Daga nan zuwa gida sai ka kalli sunna. Hai an kan aka duba a ga sunna. Gemun nan baka share shi ba, wandan nan baka take shi ba, ko ba haka ba? Duk ka tashi za ka yi magana sai an ga sunna. To ai yanzu ma wannan duk ƙauyenci ake gani, ko ba haka ba? Ai bai ma waye ba ne. Allah, al-islamu gharibun wa sayu'udu gharib, duba lil ghuraba. Ana ganin baka ma waye ba ne. In aka ganka ka daga lawando, a wannan bai waye ba. Haba da Allah, menene haka? Wani kuma kaga ya bi ka da kallo. Haka ne ko ba haka ne? Bi ka da kallo haka, wai da Allah bai jin kunya. Wai yanzu bin sunnan manzon Allah abun kunya ne. Na rantse da Allah, abin kunya ko mun dinga yin shi a gidajen mu ke. Ƴaƴanmu sun dinga jawo mana abun kunya ke, matanmu haka. Saboda ba abin da zai datse ka, ya datse ka daga duk wani lalata sai sunnan manzon Allah. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, sai ce an tusibuhum fitna aw yusibuhum adhabun alim. Wa'inda suke saba ma umarnin manzon Allah su ji tsoro kar fitina ya same su ko kuma azaba mai raɗaɗi. Katangan ƙarfe, abin da ke sha makance ka da duk wani lalata shine bin sunnan manzon Allah. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Yace fi hayatina wa umurina kullaha, da al'amuran mu gaba ɗaya. In lamari ya zo, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga abin da annabi ya ce. Kana ganin sahabbai ne fa, ɗaya ya dawo tafiya, Mughira bin Shuba. Sahabbai suka dira gidan shi bayan magariba, ya je Iraki. Suka dira gidansa, sai aka kawo abinci, sai suka ci bayan magariba, sai aka kira sallah. Nan da nan Mugira sai ya tashi, sai ya je ya yi alola. Sai suka ce mishi, amma wannan fatawan daga Iraki ne ko? Wannan ba umarnin manzan Allah ba ne. Domin umarnin manzan Allah, koyarwar annabi, duk wanda ya ci abin da wuta ya dafa zai kuskura baki ne, ba alola zai yi. Ina mun gane. Yanzu da Allah, da kuskura baki da alola, wanne ya fi? Alola. Da Allah, alola ba kuskuren baki? Akwai. Cikawa ma sai ya ga wani, amma to ba shi annabi ya koyar ba. Nan da nan suka yi mishi inkari. In kai ne ana ritsa ka ce, to ai alola akwai kuskuren baki, akwai kuskuren baki, sai ka shigo da tawili nan kuma kayi naka ne. Dai lokacin da ka ije na annabi, to kai ma an ije ka gefe. Duk wannan shine fa abin da al'umma suka kasa ganewa. Sai ya koma ya ɗauki rayuwar shi ya ije na annabi gefe. To ba yanda zai Allah ya sa maka albarka. Istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wa ansa kiran Allah da manzo Allah in kiraye ku zuwa ga rayuwa mai kyau, zuwa ga abin da zai rayu. Malai ce ma ko ma idal quwwa min aslihatil haditha, ya ce tare da tattalin ƙarfi kuma Na daga makamai na zamani. Dole ya zamo cewa bayan an ainihin nuna ma ɗalibai babu nasara sai koma zuwa ga Allah da sunnan manzan Allah a rayuwa gaba ɗaya, to haka kuma nuna musu tattalin ƙarfi na makaman zamani. Ya daga fata malam, an wuce gwafa sakarai, an wuce ta. Kasa wasu na har yanzu an narkar da kwakwalensu ba makamin 'yan sanda ko sojoji sun taso musu sai su ɗauki gwafa.
Shi yasa kaji malami ya ce wa yuharrul insaniya ko alha'ira, sannan kuma da ainihin wannan tauhidi, wannan tutan tauhidi ne yake ba mutum yanci. Fa shida ila rabbiha, sai ya shirye tu zuwa ga sai rai sai ta shirye tu zuwa ga ubangijinta. Wa ya'rifuha bi haliqiha, sai ya zama cewa da wannan tauhidi ne zai san mahalicinta, rai za ta san mahalicinta. Wa ya khallisuha min zulmi, sannan ya kuɓutar da su daga zalunci. Allazi ta ishi fihi, wanda kake rayuwa, ya kuɓutar da ita daga zalunci. Allazi ta ishi fihi, wanda take rayuwa a cikin sa. Lizalika hadaba Allah ta'ala, da wannan ne Allah subhanahu ta'ala duniya ana neman malamin farko manzon Allah wa murabbil kabir, sannan kuma shine wanda yake mai tarbiyya mafi girma, bi qaulihi, da faɗinsa, kitabun anzalnahu ilayka, ce littafi ne muka saukar da shi zuwa gare ka, litukhrijan nasa min zulumati ila nur, domin ka fitar da mutane daga duhun kafirci zuwa hasken musulunci, bi idnin rabbihim ila siratal aziz al, sannan da izinin ubangijinsu zuwa ga hanyar mabuwayi, sannan kuma abun godiya shine Allah. Sura Ibrahim aya ta. Wa yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzo Allah bi ran talarsa muta ga shi yana cewa annafsi a kansa, inna ma ana rahmatul muhtaj, ya ce ni da kuka gan nan rahama ne kuma abin shiryatarwa. Yace wannan hadisi sahihi ne, ka duba jami hadisi na 2345. Yace fa al murabbi, ya zama wajibi ga mai tarbiyya, wal muallim, da malami, an yaj'ala qudwatuhu, ya sanya abun koyinsa, wa qudwatu dillabihi, sannan kuma abun koyin ɗalibansa, rasul rabbil alamin, shine ya zama manzan Allah, manzan ubangijin talikai. Duk wani ka cusa ma yaranka abun koyin su, to manzan Allah ne, ko ba haka ba ne? Ba kai ba, a'a, sai koyi da annabi. Allah ce da karkana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, koyi kyakkyawa ta tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun gane wannan da kyau ko? Kar wani ya ce maka, a to ya za a yi kai koyi da annabi? Ko ba haka ba? Ka san haka ake gina mutane. Kai magana akan sahabbai, ce ya za a yi ka haɗa mu da sahabbai? Ya yi bid'ansa, ka ce ai annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Ce to yanzu za ka haɗa mu, yanzu za ka haɗa mu da sahabbai? Ya za a yi ka haɗa mu da sahabbai, su da kullum suna ganin annabi, shiga fita sai sun ga annabi, kai ba ga annabi ba. Wannan ne kuma ya baka lasisin kirkiro naka? Ai kai da ka ba gan shi ba ne bai zama wajibi. Kai kenan kai ne makawun da kake neman dan jagora. Kaga inda za a kirkiro ma, su ne ya kamata su kirkira ai, tunda su suna ganin suna da jagoransu. Kai kuma da baka da jagora, kai ya kamata ka tsaya ka laluba ka riƙe naka. Iya ce to ya za a yi ka haɗa kanka da sahabbai? Rayuwar mu ma da nasu iri ɗaya ne. Su sun ma hawaye nan mashina, ai su zahidai ne. Shi yasa ma Allah bai halitta musu mashin ba, bai halitta musu mota ba, bai halitta musu kaza ba, bai halitta musu jirgi ba, saboda su zahidai ne, wannan duk bai dame su ba. Kai ba eh to su zahidai ne, to min ba da aula ashe kai ya kamata kai ma ka zama zahid din ai. Jama'a, an gane wannan da ke ko? Duk wannan ba wani aiki ne ba, wallahi aikin malamai ne. Kai, zan gaya muku wani magana an za ku yadda. Kun ga da yau duka malamai za su koma su tsaye akan sunnan manzan Allah, wallahi ba za a samu dan bid'a ko ɗaya ba, saboda majoritin yara na tasowa hannun malamai ne, musamman rayuwar yanzu. Haka ne ko ba haka ne?
Yanzu wani tun safe, yanzu wani yaron yana na a cikin class, ba zai koma gidansu ba sai 6. To ƙirga awoyin, kai ƙirga 6 zuwa 6, awa 12. Da ya koma gida, awoyin da yake tare da iyayen shi ba yawa. To ashe matsala kawai na malamai ne. In malamai suka zama nagartattu, to kayi ta. Shi yasa kar ka yadda wallahi ka je ka ije ɗanka a ruɓaɓɓen waje, a ruɓaɓɓe, ka ije ɗanka ga ruɓaɓɓen mutum, to lamura duk sai ya lalace. Jama'an gane wannan da kyau ko? Ya ce me ina ne an yi ja'ala qudwatu wa qudwatu lillahi ko rasul rabbil alamin ila nas ajma'in, zuwa ga mutane gaba ɗaya. La'anna Allah wasafahu bi qawli azza wa jalla, domin Allah ya sifanta shi da maganarsa mabuwai ɗaukaka, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma aiko ka ba sai din ka zamo tausayi ga talibai. Aiko manzan Allah tausayi ne. Duk wanda ya riƙe annabi, duk wanda ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi sunnan manzan Allah, to shi Allah zai tausaya mu. Wanda kuma ya kirkiro nashi, ya jawo nashi, to shi zai shiga cikin fitina. Allah ya tsare. Suratul Insan aya ta 107 ko? Allah ya mana gudunmuwa. Amma wannan umma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sai ce al insan ko aya ta 107. Nan gurare akwai kuskure, wannan ayan ba tana suratul insan ba ne ba. Kila mun gane wannan da kyau. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Sai ku nemo mana suran da take in Allah kan sati mai zuwa, amma ne ba tana na yawwa, ba tana cikin suratul insan ba ne, tana cikin suratul furqan ne. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.